Yau kuma a takaitattun labaran Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye za ku ji cewa bikin kasuwar sayar da sabbin amare ga masu buƙata ta zo ƙarshe a Bulgaria. Kasuwar da ta saba ci shekara-shekara wuri ne da ake baje kolin 'yan mata tiya leda cikin shigar take-away. Sai dai a yayin da wasu ke ganin an soke cin kasuwar, wasu na yunƙurin ganin an samar da na zawarawa sakin wawa a Najeriya. Za a gudanar da waɗanda suka fi iya murmushin soyayya da ɗaukar hankali. Gasar irinta ta farko a Arewa za a fara ta ne tsakanin mazajen Damaturu da na Birnin Kebbi. Alhazai daga Arewa maso gabashin Najeriya sun buɗe bankin ba da hayar kuɗin liƙi ga angwaye, kuma tuni masu kama da masu kuɗi suka fara tururuwan zuwa ɗaukar haya. Wani alƙali a garin Kano ya bayyana cewa mata masu rawa da zaƙewa a shafukan sada zumunta na da ƙarancin ilimin Islamiyya. Yanzu dai kwamitin leƙe za su fara zaƙule da tasa ƙeyar 'yan girgiza kwankwaso a shafukan sada zumunta zuwa Muhammadiyya. Shugaban ƙungiyar Aci da Malanta ta ƙasa ya bayyana cewa akwai bambanci tsakanin dokokin mala'u da na malaka'u a Najeriya. Shi ma wani dillalin addini ya roƙi gwamnati da ta haramta yaɗa hotunan masu kuɗi a wayoyin talakawan Najeriya. Wata kamfanin wankin mota irin ta zamani a garin Sokoto za ta fara koyar da Zamfarawa da Daurawa tsaftar mota. Hakan na zuwa ne bayan rahoton da Gobirawa suka fitar a jiya, inda suka gano Zamfarawa da Daurawa a waɗanda suka fi rashin iya tsafta da kula da mota a ƙasar Hausa. Ana shirin buɗe sabuwar shalkwata na 'yan maula a Taraunin jihar Kano. Mabaratan ƙauye da 'yan maulan birni sun fara haɗa maja ne tun bayan korar kare da ake ci gaba da yi musu a jihar Legas. Masu iya magana suka ce, hawa gada dai ba bacci ba ne, karin maganar mu ta yau kenan, kuma tun da ruwa ya sauka gari ya yi daɗi. Bari Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye maraka da shayi.